Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana majalisa, sai ga wata mata ta kawo ƙara. Wata ce, "Ya amiral muminin, mijina yana kwana sallah ya wuna azumi." Yace, "Masha Allah, ni'imar zauju zaujiki ka, amma kin yi sa'an miji. Wato ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi, amma kin yi sa'an miji." Sai wani yana gefe ya ce, "Ya amiral muminin, baka fa fahimta ba, ba fa yabansa take ba. Idan ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi, ita yana haƙinta?" Sai ce, "A to ka gane abin da take nufi kenan. To kai na naɗa ka, ka je ka zama alƙali, ka je kai musu sulhu." Tunda ya gane kes ɗin, kaga yana da hankali, tunda ya gano. Ai kamar yadda wata mata ce ta zo gaban wani sarki, ta ce, "Ya kai wannan sarki mai adalci, na kawo ƙara." Yace, "Ƙarar da kika kawo?" Ta ce, "Kowane gida da ɓera amma ban da gidana. Kowane gida da ɓeraye amma ban da gidana. Saboda haka ina so dan Allah a cika min nima gidana da ɓeraye." Sai fada suka ce, "Kaga mahaukaciya, ke da kowa ke gudun bera, a saman magani, a saman tarko don a kame shi, ke Allah ya taimake ki gidanki ba bera, ba sai ki farin ciki ki murna ba, ki gode wa Allah ba?" Sarki ya ce, "Amma dukkan ku ba ku fahimci abin da take nufi ba. Wai shi bera ba yana zuwa inda akwai ba ne? Tun da kaga bera ya ƙaurace wa gidanta, talauci ne ya mata yawa. Abin da take kawo ka ta kawo ƙarar talauci ne cikin hikima da basira. Me yake kawo bera?
Abinci.
Daddawa. Daddawa me ake da ita? Miya. Me yake kawo bera? Kifi. Me ake da kifi? Ha, nin kaga bera yana yawo a guri, akwai kayan daɗi a gurin. Amma kaga bera shi da kansa yayi mitin cewa gidan nan mu tattara mu bashi, to kai ka san tsiyar wannan gidan ta kai ƙarshe. To da aka ya ce wannan mata ce mai kunya, mai basira, ba ta so ta bayyana talauci a fili, shi yasa ta ce wato ta kawo abin cikin hikima. To kaga wannan ita ma matar cikin hikima ta kawo, sai mai hankali zai gane me take nufi. "Ya amiral mu'minina, mijina yana kwana sallah yana wani azumi." Yace, "Masha Allah." Shi ya gane, amma yana son jama'a su gane me take nufi. "Masha Allah, masha Allah, ne ma zauju zaujiki." To ne ya ce, "Ya amiral mu'minina, ba fa yabo ta zo yi ba, ta zo ne ta kawo ƙara. Idan ya cike daransa da sallah, ya cike ranarsa da azumi, ita na nata lokacin?" Sai ce, "To ka gane kenan, to tafi, kai ne alƙali." Aka kira mijin ga matar, yadda muka sa alƙali ya kira wasu rannan nan. Aka kira mijin ga matar, "Me yake faruwa?" Ya ce, "Wallahi na karanta iza shamsu kuwirat, sai ta firgita ni, na ga alƙiyama kawai dab take da tashi, shi yasa na yi watsi da komai a duniya, na kama lahira kawai, na firgita ne, yasa nake ga kawai azumi zan tayi in ta sallah." Yace, "To ai dai kana duniya baka tafi din ba. Yanzu matarka ce take son a ɗeba mata lokaci a cikin wannan lokacin na firgitar da kai. Tunda ita bata firgita ba, ita a bata nata lokacin." Yace, "Zan yi wani hukunci, in ka yarda da shi, ta yarda da shi, sai mu tsaya a haka. Ba zan ce ka daina sallar ka ba, ba zan ce ka daina azumin ka na nafila da ka saba ba, abu ne mai kyau. Amma ka ɗauka matanka huɗu, in an tashi rabon kwana mata huɗu ya ake rabawa? Akalla ko ce za a bata kwana ɗaya ko ɗaya, biyu, uku, huɗu. To yanzu mu ɗauka matanka huɗu, yau na wancan ne, yau na ula, na saniya, na salisa, to rabi'a nata ne. Ma'ana ka kwana kana sallaka yau, ka kwana kana sallaka gobe, ka kwana kana sallaka jibi, gata ba kwanan sallah kuma ba wuni azumi, sai a bawa kuma madan lokacinta. Kaga duk kwana 4 za ta samu kwana ɗaya, duk kwana 4 za ta samu kwana ɗaya." Ya ce, "Baiwa Allah, ya miki haka, duk kwana 4 ya baki ɗaya?" Ta ce, "Wallahi ya mun, ya mun, ya ban kwana ɗaya a huɗu." Ya ce, "To kai ka yadda za ka bata ɗaya a hudun?" Ya ce, "Ni ma ya yi mun, ban saki ibada ta ba, kuma ban raba matata da lokacinta ba." Ya ce, "To shikenan, ku taho mu tafi wajen amirul muminin an gaya masa an sulhunta." Suka je wajen amirul muminin, yana can yana jira ya ji ya za a yi da wannan matsalar. Sai zo ya ce, "Ya kai da su?" Ya ce, "Yauwa, na duba ibadarsa na ga tana da muhimmanci, kuma na duba matarsa na ga ita ma akwai muhimmancin a bata lokacinta. To sai ne masa hukuncin mai mata huɗu, sai na ɗaukan mata kwana ɗaya a cikin huɗu, ukun kuma ya je ta ibadarsa, wanda in ya mata huɗu ɗaya za ta samu a ciki. So da haka uku ya je ya ibadarsa, ɗaya kuma ya ba wa matarsa lokacinta na tattaunawa da hira da sauran mu'amalar zamantakewa." Sai ya ce, "To Yadda Allah ya baka hikima da basiran nan, na naɗa ka ka zama alƙali na ɓangare kaza, duk matsala irin wannan a dinga kawo ma.